To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, inda za mu ɗora Asma'un Kanawan Daba, Asma'u daga Janguza, Asma'un Lambu, Asma'un Langen, Asma'un Ka Buga, Asma'un Rijiyar Zaki, Asma'un Gadon Kaya, gida gida na Basal Baby na taku, inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata mun ji inda mai girma mai shari'a ya ce ku zo ku yi sulhu a gida, kika ɗauko nan limaman da suke ɗan shige miki gaba da mahaifinki, kuka zo gidan aka yi sallama, aka zo aka zauna, aka yi addu'a, aka nemi cewa ta yi haƙuri. A nan mai gidanki ya tsallan bakaɗe, ya ce shi ai tun da kika tozarta shi, shi ba wani abu da zai iya ba ta haƙuri akan ya lallaɓe ta ya ce ta yi haƙuri akan sulhun da aka zo. To wai daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Abin da ya ci gaba da faruwa, sai ce shi ai sam haƙƙi nata ne, don haka shi dai bai goyi da bayan ta yi ai wannan sulhu ba. Sai aka ce to ba haka aka ba, aka dai yi kan shi dai za a yi mai dai faɗa dai haka. Ita ma sai ta yi tsalle, ai kan ma su ɓata bakin su, ai to au daman wannan ne uban nata. Ta haske mahaifina da fitila.
Inna lillahi.
Ta haske shi yana zaune, aka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta kwala wa wata makociyar ta kira, fito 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 ku ga uban nata, na gaya muku ba ta da gata, ba ta da asali, ba ta da, to ni yanzu wannan ba zan ji kunyan nuna shi a matsayin uba ba.
Uba to uba ya da kunya ko ya yake?
Ai ko ni ko da na yi kukan kura a gurin akanta nan aka shiga tsakani na, aka ce ni da na zo daga sulhu aka zo nan ma kan kice me wannan guri rigima ta kuma barkewa.
Daga sulhu sai
Ni fa san yafi ba, ni na rantse sai na kai ta kurkuku akan wannan kes din. Ai daman alƙalai take bi, ai tana da nasaba da shi, akwai abin da ta zauna ta yi cin mutuncin ta iya cin mutunci. Daga ƙarshe dai mu da mutane makotan unguwa aka ce da mutuncin mu da komai aka muka tafi, limaman nan suka hana komai ya faru. Aka sa ni a hanya, sai da aka kaɗa ni har gidana. Na kama hanya na tafi. Na tafi ina kuka ni ma a lokacin, su ma suka kowa rai ba daɗi.
Ba daɗi.
Daga nan dai na tafi abin ba daɗi. Na je na kasa bacci, damuwa, bakin ciki. Mahaifina ya tafi shi yana kuka, limaman nan suka raka shi hanya suka bashi haƙuri. Rana da gari ya waye Litinin, na dawo na zo na ƙara sanar da mai shari'a ga abin da ya faru, ina kuka na bashi labari. Na ce akwai kuma mutanen da suka ce su dan Allah suna neman kotu da ta nemi alfarmar su zo, 'yan unguwa ne, su faɗi abin da ya faru.
Si shaida.
Eh, si shaida. Sai mai shari'a ce baya da buƙatar haka, a aika musu da sammaci yana neman su rana kaza.
To.
Yana zuwa ya ce me ya faru, an yi sulhu ya tabbata? Sai suka ce wai ai ƙarya ne ma ban je neman sulhu ba.
To.
Eh, sai ya ce to bata je neman sulhu ba. Ya ce eh, to ni kuma sulhu yau sai ya yiwu a nan, sai na yi shi da kaina, na cire hannun kowa, ni zan yi wannan takarda. Ya ka kawo mishi takarda ya rubuta, ya ce ya ba shi ba ni ba ita sulhu, kuma ya yi shi, ya yi wa'azi, ya yi nasiha, ya ja ayoyi, ya fassara, ya ce ya kashe wannan kes ɗin. Ba wata dama da ya bayar ta appeal ko da ci gaba da shari'a, shi ya kashe wannan Wata.
kashe.
Aka tafi a nan, ana tafiya sai ai suka ɗaukaka ƙara, suka kai kotun da tafi wannan. Su haƙƙinsa suke nema, ita da shi haƙƙinsa suke nema. Na ɗauko mahaifi mun zo mun ci mutuncinsa da mahaifina. To a can alƙalan da aka kai sai suka ce a'a, suka aiko a ba su kwafin wannan shari'a. Aka ce ai shari'a ma daman ba a ma yi ta ba tun ran da aka saurare ta, aka ce ai kawai shi sulhu ta sulhu ce. To daga ƙarshe dai ba su yi nasara ba a wannan guri, aka kashe wannan gaba. Sai suke ta tamin ɗina, ai zan ƙara faɗuwa hannunsu, ai waye mutuwa ije idawo. To wannan ita ce wata daga shari'a da na gaya miki mun yi ta da matar, abin da ya fara shiga tsakanina da shi. Kin ga yanzu ai muna nan akan wannan yayan nasa da ya kira ni akan in kawo 'ya'ya su mai sanni da zuwa da dawowar da yayi. To shi na gaya miki da ya ce min in kai 'ya'yan, na ɗauka na kai gidan shi akan shi ya kai da kansu, saboda ga abin da ya taɓa fara bani ya faru da ni da ita a baya. Shine labarin da na bayi yanzu na wannan shari'a ta kwashe yara. Na ce to kin ga tunda akwai tsimamman wannan abun, duk da dai a lokacin sun ɗau alkawari sun yi furuci a kaina, na ce ni ba inda zan je. Da haka ni ya ɗebi 'ya'ya. Sai ya ce to in haka ne din yafiyar da na ce na yi a baya da sulhun da aka yi bai da amfani. Ai sulhu alkhairi ne, su wannan bawan Allah dan uwansu ne, kuma sun kai shi nesa, kuma sun nemo mai aiki bisa sharaɗin zai ɗauki nauyin 'ya'yansa da kuma komai zai wuce har za a yi zumunci. Akan wannan kadamin ake. Don haka idan na ce ba za ni ba ko ba zan kai 'ya'yan nan ba, na dawo da hannun agogo baya, akwai wani abu a raina. Kenan fitina da suke tunani daga gare shi ne yanzu ta dawo. Ai yanzu ba gun Matarsa zan je ba.
Mm, gurin
Gurin shi zan je, da ni da shi ba mu ba wanda ya isa ya raba mu a duniya. Su suna neman su sasanta saboda yaran nan su samu makoma ta rayuwa mai kyau.
Mm. Mm.
Ya gama min nasiha da shi da abokinsa suka gaya mai, ya ce to shikenan. Na ce zan kai su, amma ni gaskiya ba zan shiga gidan ba.
Mm.
Sai ce shi ma bai ba da goyon baya in shiga ba, saboda ya riga ya san matan nan fitinanniyar mace ce.
Ta.
Har ya bani labarin wasu abubuwanta na fitina da ta yi a lokacin. Su ma yanzu ba sa tare da ita, waye waye, su dai kawai ƴaƴan nan suke tausayi da shi kuma hukuncin da Allah zai mai.
To. Mm. Mm.
Su kamar suna kare ƴaƴan ɗan uwansu ne daga shiga hukuncin Allah da kuma ƴaƴa su samu rayuwa mai daɗi.
Mm. Su samu gata dai a rinƙa sauke nauyi.
Ni kuma in samu sassauci a gare su.
Mm.
To kin ga dole in yadda da haka. Na yadda da haka, na ɗauko ƴaƴa ta Asma'u na taho. Ina zuwa sai na shiga makota, duk fa gudun kiyayewa, sai na shiga makotan gidan.
Mm. Mm.
Da na shiga makotan gidan sai na ce yaran su buga gidan.
Mm.
Idan ya fito su ce daga guri kaza kuma wane ne ya ce su zo.
Mm.
Saboda ya riga ya gaya min cewa ki je ba matsala, na mishi waya, na gaya masa, mun kuma zauna da shi kuma an yi yarjejeniya bisa matakin haka muka neman mishi wannan aiki, ya kuma amince, don haka babu wata matsala a tsakanin.
Mm. Mm. Mm.
Na ce to shikenan. Da na je gudun kiyaye wadda ya kamar yadda na ga miki, na shiga makota na zauna, na aika babbar yarinyar tawo ta je ta buga gida.
Mm.
Ta je ta buga, ya fito ya buɗe gida. Yana buɗe gida sai ya juya ya shiga, sai suka bi bayan shi. Suna zuwa sai ya ce a'a, su wance ku ne yau a gidan nan? Sai suka ce eh abba mu ne, cewa aka yi mu zo. Ai da ta fito daga ɗaki kawai tana fitowa sai ta koma ta ɗauko hijabinta. Sai ta ce sai dai ka zaɓi ɗaya. Wa'annan annamiman 'ya'yan shegun nan, 'ya'yan da ba a same su ta kyakkyawar hanya ba, ka zaɓi ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko dai su fita su bani guri ko kuma ni in fita ka zauna da su.
Ta.
Kawai sai cewa ya ku fita ku bani guri. Sai suka fito. Mun ina gama gaya wa wannan makoci ina ta to ni yanzu tunda na kawo su gashi ban san ma Allah ya sa wance ta iya mai bayanin abin da aka gaya mana a daga can.
Mm. Mm.
Kawai sai ga yara sun dace, nace ba sa nan ne? Sai suka ce muna shiga ta ɗauko hijabinta ta ce sai dai ita abin da ya faru.
Ta suka gaya miki dai abin da aka. Mm.
Sai ce to shikenan. Sai makoci ta ce haka aka yi? Sai na ce, sai suka ce haka aka yi. Sai ni kuma sai na fito daga gidan makoci, sai na ce musu mu je. Sai na kaɗo su, sai na zo, sai na ce mata buga gidan.
Mm. Mm.
Sai ta buga, sai na ce wai a niyyar idan ya fito kin ga sai na zo na mishi bayani.
Mm.
Sai ta buga gida, tana buga gida sai ya fito. Yana fitowa sai ya tsallako haka daga dokin dandamalin ƙofa, sai ya zo, yana zuwa sai ya juya bayansa.
Mm. Wai wannan gidan da wanda kuka rikici duk a shi ake?
Wannan gidan ne a nan ake.
Mm.
Sai nake cewa kuma daman shi yayan nasa ya gaya min cewa idan na ƙi hakan kai 'ya'yan nan da a samu matsala, to an san akwai wani abu a raina nan gaba ina iya tada shari'a.
Mm. Mm. Mm.
Don haka idan kuma na yadda na kai 'ya'yan bisa matakin sulhu, wannan shari'ar da muke, kin ga ai daman samun sauƙin shari'a ya tafi training, ya tafi course ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
To tunda yanzu ya dawo za su sa shi ya je ya janye wannan ta neman haƙƙin bashi da na zauna gidansa matsayin haya da nake yi da ta kafet da ta ƙofofi.
Mm. Mm. Ha! Da ta kafet. Mm. Ƙofofi.
Yau wato za a canye min kotu guda uku.
Mm.
Kin ga ai na samu sassauci.
Mm. Da yawon kotu.
To eh, in kuma ban yadda ba.
Duk da baya nan sai kin je kotun nan an kira?
A'a, bana zuwa ai tunda kin ga baya nan shi ma da yake da'awa.
Mm. A nan da kika ɗan samu sauƙi.
A nan na samu sauƙi, ya je na wata 8 da ya je wannan training din ya dawo.
Na wata nawa? Ah. Mm.
To shine fa sai ya fito, yana fitowa sai na zo. Ni ina ƙoƙarin zan mishi bayani cewa wane, in faɗi sunan wannan dan uwana shi ya aiko ni kuma ya ce min kun yi waya ya sanar da kai kuma kun yi zama.
Mm. Mm.
Dalilin haka na turo yaran nan. Kafin na gama gaya mishi haka, kafin in kai da in ji me zai ce, kawai sai na ji an wani abu kamar an watsa min abu mai zafi a cikin jikina.
Mm. To.
Sai na maza na sa hannuna a cikin hijabi ina taɓawa, na ji dai abun da ɗumi jikina.
Mm.
Ina fito da hannuna haka daga cikin hijabi na duba, sai na ga na ciko hannuna da jini.
Jini kuma?
Wallahi jini.
To.
Ina ciko hannun nan nawa da jini, kawai da na duba na tabbatar jini ne.
Mm.
To dama muna magana da shi sai na ga yana ta kallon saman kaina.
To.
Yana ta kallon saman kaina.
Eh.
Waiwayo wannan da zan yi da na ga jinin nan a jikina, ina waiwayowa sai na ga mace da riga da wando da kwalba a fashe a hannunta.
Wa har an sara miki?
An buga mun ɗan kwali na ya fashe, kitson kaina zane ya fashe.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Kina nufin ki ce wai ke har an fasa an daki kanki a kwalba ma biki ma ji ba kawai sai da kika ga hannunsa tukuna.
Ya shiga cikin kaina. Ni ban ji dukan ba, wallahi ban ji ba. Ni kawai ɗumi na ji, abu na ji mai ɗumi kamar an watsa min abu mai ɗumi.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma a cikin hijabi na ji, ina zura hannuna ne haka ina kwasowa, na fito da hannuna daga hijabi na ga wannan jinin, sai na juya.
Kai. Mm.
Ina juyawa sai na ganta a tsaye.
Mm.
Da na tabbatar jini ne a jikina sai na riƙe wuyanta, na riƙe makogwaranta, na shaƙe ta. Kawai sai ta jefar da kwalban nan, ita ma sai ta shaƙe ni.
Mm.
Sai muka hau damba A lokacin. Haka sai na je na buga ta da bango.
Inna lillahi. Mm.
Na riƙe nan makogoranta, na riƙe na shaƙe mata makogoranta. Na haɗa ta da bango sosai da makogoranta, shi kuma sai ya zo ya riƙe kafaɗa ta.
Mm.
Wallahi Anta Asma'u, da ya damƙo kafaɗa ta yayi wani irin jifa da ni. Na faɗa a tsakiyar layi. Kawai sai ta biyo ni ta hau ruwan ciki na.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Ta dinga duka na a ruwan ciki, ni ma ina sa hannu, ina daga kwancen tana ruwan ciki na, ina dukanta, in daki bakinta, in daki kirjinta.
Inna lillahi. Mm. Duk inda kika samu dai kawai kika dinga kema barin mai rangwamen hankali.
Eh, duk inda ni ma na ringa kai mata duka. Eh, in saka kafafuwa na ta baya tunda ta zauna akan ruwan ciki na, in saka kafafuwa na ta baya in watso mata su gadon bayanta, in dake ta ta baya.
Mm. Na gane. Mm.
Ita tana dukan ciki na, ciki na kawai take duka ita kuma.
Eh, ke kuma kina ki.
Ni kuma kirjinta nake duka da bakinta. Ni ina kwance, ita kuma tana zaune.
Na gode. A wai na mm. Kai, ana shakira.
Wallahi eh, muna ta wannan faɗan dai haka.
Eh. To.
Mutane aka fito, wata mata ta fito da gudu daga gidanta. Na san ta, mun yi zaman mutunci ma san da nake layin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta zo ta ɗaga ta daga kaina, tana ɗaga ta.
Yo Allah.
Jini gaba ɗaya ya wanke gurin.
Oh.
Jinin da yake fita a jikina ina kai mata duka da shi, ita ma duk jikinta jini, ni ma duk jikina jini.
Na gane saboda wannan kwalba da aka buga miki.
Eh, muna tashi sai na ji gaba ɗaya jiri yana ɗiba na.
Mm.
Na ɗauki wani bulo a gefe haka shi ma na buga shi ya fashe biyu, na ɗauki rabin na bi ta da shi. Ta tafi da gudu haka ta faɗa cikin gidanta, na taka har sai da na je soranta.
Mm.
Zan buga mata bulan ta sunkuya ta faɗi, na bi ta kanta, na dinga janta, na dinga janta, na kuma fito da ita daga waje.
Lalle an kai ki ƙarshe.
Eh, tana fito, ina fitowa da ita sai muka faɗa cikin kwata.
A'a.
Muna faɗa a cikin kwatan nan, eh, ta dake ni na dake ta, ta dake ni na dake ta.
A ki ce wannan faɗa ake ta yi wannan. Ina shi boss ɗin yake?
Yana tsaye, wallahi yana tsaye dai, shi ya kama ni har ga Allah, sai ya kamo kafaɗuna ya kai ni ƙasa.
Yana kallon ku. Tun wannan abin da ya ba. Mm. Na gane ka da ya kai mata ƙasa sai ya ƙyale daga wannan.
Yauwa mutane, eh, da sai bai ƙara bai sa hannu ba, ni bai dake ni ba wallahi, amma sai ya kama kafaɗa ta ya jefar da ni ta ruwan ciki na. Haka ina cikin dukanta, tana cikin dukana, ina cikin dukanta.
Mm. A cikin kwata.
Mutane aka zo, eh, a cikin kwata aka fito da mu, aka ɗauko ta daga kaina, aka fito da ni, ni ma muka zo. Ina tashi kawai sai na ga jini yana bin kafafuwana. To na yi tunanin ma wannan jinin na jikina shine yake ta bi na har ƙasa.
Mm. Mm. Na gane.
Ashe ina da ciki ma ni ban sani ba.
To.
Ranan cikin wannan yar autan nawa ya bayyana.
Mm. Me mana surutu a shirin can da ya wuce.
Haka eh, ina yawwa, to kawai sai na ji ina tafiya sai na faɗi.
Mm.
Haka mutane mata sai aka kakama ni aka ɗauke ni. Cikin jini gaba ɗaya hijabi na, suka rasa ma daga ina jinin yake fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duniya na za mu da ke.
Ta ƙasa jini, ta sama jini.
A'a.
An rasa daga ina kafin a ce mai wannan gaba ɗaya har na fara daina gani. Jini ya zube a jikina.
Ai dole jini. Mm.
Haka dai ina jin muryarsu, ina gane komai, amma idona yana so ya rufe.
Mm.
Aka ɗauke ni aka kai ni asibiti cikin gaggawa. Don kan a je a ce ma a nemo a Daidaita Sahu, wani makoci ne fito da mashin ɗinsa aka haɗa dai na hau bayan shi, matarsa ta rungume ni aka tafi. Muka tafi, muna zuwa asibiti sai aka ce gaskiya ba za a karɓe ni ba sai da jami'in tsaro.
Mm. To.
Hatsari ne? Aka ce ba hatsari ba ne, faɗa ne.
Shi naki ba ya zama jami'in ba lokacin? Mm.
Nata dai sai da jami'in tsaro.
Mm.
Aka ce to shikenan, ina cikin wani yanayi, a bani taimakon gaggawa. Suka ce su dai taimakon da za a yi tunda sun gano ta sama jinin yana zuba ta sama, a je dai a zo da jami'in tsaro, su ba za su iya taɓa ni ba.
Mm. Mm. A lokacin ana wannan abin kenan.
Haka dai eh, mata yan uwana aka zo aka kewaye ni, aka ce dole sai da jami'in tsaro. Aka ƙara saka ni a cikin abin hawa. Muka koma aka nemi gurin jami'an tsaro mafi kusa da gun.
Mm.
Aka je suka ce kai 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 taɓijan. Aka maza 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 DPO nasu ya ce a ɗauki mutum ɗaya a tafi ma kar a tsaya wani rubutu.
Mm.
Ina ta ce musu ruwa zan sha, ruwa, wani irin ƙishirwa nake ji.
Mm.
Dan makociyata ma take cewa ita kuma sai ta kira ni a waya.
Mm.
Ta ce min ya ake ciki, kin san da ita jiya aka zo ɗin nan.
Mm.
Ta take ce min ya ake ciki.
Mm. Ke kina wannan halin kike iya ɗaga waya?
Eh, ni sai na ɗaga waya. Ina a wannan halin ko ina ɗaga na danna sai na ce mata mutuwa zan yi.
A wannan halin? To.
Ta take yanzu kina ina? Na ce mutuwa zan yi, ina guri kaza, na faɗi sunan unguwa kawai. Daga nan sai wayar ta faɗi ma. Ita kuma sai ta dinga bin gurin sai da ta zo tunda na ambaci gurin. Aka ce eh, tabbas an zo da wata mata jini ta sama ta ƙasa, an tafi da ita, gashi gashi.
Mm.
Dan san ta tambaye su to dan Allah wani asibiti ne? Aka ce gashi mafi kusa ne. Ta biyo ni, tana zuwa aka zo da jami'in tsaro yayi maza maza shi ma aka ce ya sa hannu, ya sa hannu, ya ce dan Allah kar ai wata magana sai an shiga da ni.
Mm. Inna lillahi.
Aka shiga da ni, ana shiga da ni aka ce ai ke min da farko dai suka fara cire kitson suka yar, aka ce to akwai kwalba ma a ciki da aka buga ta karye.
Mm. Kai jama'a.
Aka ƙara buɗe gurin aka cire ta, aka min dai abun da za a min aka ɗinke min.
Ah. Mm.
To daga nan kuma muka dawo, kafin a gama daidai yanda za a yi dai dare ya ma fara shiga.
Mm.
Kaina ya kumbura sosai, kaina ya girma. Muka zo aka ce kuma akwai juna biyu.
Amma bai fita ba.
Mm.
Yana nan matsala dai aka samu. Sai to shikenan, sai muka dawo washe gari da na kwana kenan asibitin, washe gari sai aka ɗauko ni.
Mm. To ina wancan goga naki mai gidanki?
Bai zo ba shi.
An gaya masa?
Na gaya mai a waya da daddare gashi gashi, sai ce to shikenan, daman yau zai zo ba ya zo ba ma.
Mm. Eh, ba zai ya zo ba.
Wallahi tallahi haka ya ce mu, sai ya zaman sa a can.
Ah, ah, ah.
Da ya zaman sa a can shikenan, sai na tafi muka kwana. Da gari ya waye sai aka ɗauko ni, ina cikin fa wannan halin da plaster da komai a jikina, ga ciwon mara.
Mm. Mm.
Sai muka taho zuwa wannan wurin jami'an tsaro mafi kusa da gwan. Muna zuwa sai aka ce to ai wannan kes ne ba ƙarami ba, me ya faru? Na zauna na gama musu bayani.
Mm.
Sai suka ba da umarni akan aje a taho da su.
Su wa'ancan. Mm.
Eh, su matar da wajen a taho da su.
Na gane.
Ana zuwa sai aka taho da su.
Mm.
Aiko ana zuwa da su sai cewa suka yi yan wanda suke akan kanta.
Mm.
La wane kai ne?
Mm.
Kai kwa me yasa ya faru kai da kwanan nan kuka fito ko uniform baka sa ba? Ya aka ka ja kanka wannan babban matsala?
Haka fara.
Sai ce wallahi tallahi tsautsayi, kunji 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 kunji.
Mm.
Yana gaya musu fa.
Mm.
Mu kuma muna zaune sai suka ja shi suka fita. Me aka yi, me aka yi? Muna dawo, to ke hajiya mun faje mun bincike shi mun ji fa ashe laifin ki ne ma.
Mm.
Me ya kai ki gidansu?
Ah, tunda kin ga gaskiya a gida akai.
Eh,
Kin ga kes ɗin ka je gidan mutum da yanda aka sani a doka gaskiya ka taka doka.
eh, ka taka doka.
To kuma ke kin musu bayanin ki, su ma sun yi nasu.
Sun yi nasu.
To sai aka ɗauki bayanin zuwan kike na gidan.
Eh, me ya kawo ni? Sai na ce mishi eh, na ce me ya kawo ni gidansu?
Mm.
Sai ya ce sai na ce to ai ni ban je gidansu ba.
Mm.
To ina kika je? Na ce ni na zo kan layi ne.
Mm.
Da na zo kan layi kuma gashi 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 ita ta fito, ba gurin ta na zo ba. Gurin uban ƴaƴan nan na da na zo turo na akai.
Kuma kana da dama.
Kuma da aka turo ni ma ƴan uwansa ga irin bayanin da suka min cewa kaza kaza kuma eh to sai na ce musu to kun ji kun ji, to shikenan mu dai gaskiya haka kawai zaki kama hanya kawai.
Sai a je a nemo wancan wanda ya turo ki.
Zancen da nake miki Anta Asma'u, sai kes ya so ya canja.
To.
Ai yanzu mu ya kamata ma mu riƙe ba dan a gadon asibiti kike ba.
A.
Ai ke za mu riƙe ma, me ya kai ki gidan? Ai ita kika tsokana tun da kika je gidanta. Yanzu ke tsakani da Allah in kina da adalci ma har kya yadda ma ke haihuwa ba Asabar ba Lahadi kin tara mai ƴaƴa, yanzu yana ta complain kin tara mai ƴaƴa kuma kina ta bibiyar shi da dawa ki ma ki haifi ƴaƴan har ki kawo su.
A a a a.
Kin ga abin ya zo da rainin wayo.
Gidoga.
Wallahi sai suka fusata ni wa'annan jami'an tsaro.
Mm.
Na ce haka kace? Na ce to shi kenan. Na ce to ai kuma da na sama da ku. Faɗa dandanan sai ya ɓarke tsakanina da jami'an tsaro.
To fa.
Muka dinga hayaniya har ta kai ta kawo jami'an tsaro ya zagen.
To.
Ni ko yana zagi na, na zo gaba da nake so na ce a matsayinka wanda ka saka uniform ka buɗe baki ka zage ni, wanda in a wani guri za a zage ni kai zan kawo ka je ka karɓar min haƙƙin zage na.
Mm. Mm.
An fasa min kai, an min kaza, an min kaza, na zo an karɓi kes ina, yanzu kai ka zo ka eh kaza kaza kaza. Ya fara min dai irin zagi na cin mutunci, ni ma nan na kunce.
Mm. Kika karkace.
Na dinga mishi zagi na rashin mutunci, na haɗa su ga baki ɗaya, na haɗa duka gurin nan ba wanda ban zaga ba.
Kika zage su.
Na yi musu zagi na cin mutunci daga ƙarshe suka ce wai za su sa a ɗaken.
Ke ma. Mm.
Aka ɗauko wani har ya zo da bulala ko wani belt ne a nesa, wai in ban bar gurin nan ba sai ya yi min kaza, sai ya yi min kaza.
Mm.
Ni ko na ce ba zan ban gurin ba. Na dinga zagin su suna zagi na. Na dinga zagin su suna zagi na.
Mm.
Na ɗauko dutse na ce to ni kuma akan shi zan rama.
Mm.
Shi jami'in tsaron sai suka ce to tun da haka ne sun yadda bani da hankali.
To.
Kuma abin da aka ce na je har gida sun yadda na je.
Mm.
Da faɗa dai tsakanina da su ya kauraye.
Ya kauraye. Mm.
Muka yi wani nace to shi kenan, nace da na gaba da ku, nace wallahi na aje wannan dutsen na nuna makocata ta ce karki yi wani jifa a nan gurin. Ta ce wuce mu je mu tafi inda yake gaba da nan.
Mm. Mm.
Muka kama hanya muka tafi inda ake gaba da nan. Da na je kuma sai na aje waccan karar, na ce ina karar jami'an tsaro.
Mm. To.
Na je babban ofis ɗinsu na ce gashi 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 abin da suka min, kuma gashi yanda suka juya min daga ƙarshe. Har da suka zage ni suka sa ni ma na nuna rashin tarbiyya tunda na zage su.
Mm. Mm.
Na je na yi bayani aka ce to ai ba haka ake ba. Dandana aka ɗauki wata na'urar sadarwa ta tsakaninsu.
Mm.
Aka yi umarnin cewa ana neman wanda muka yi wannan hayaniya da zage-zagen da su.
Over, over.
Ya zo yana zuwa aka ce gashi gashi dai aka bashi rashin gaskiya a matsayin shi na jami'i bai kamata ya yi ba.
Mm.
Sannan ita kuma ga kuma wannan ciwo dan da na je ma gurin can, Allah ba ma musulmai ba ne ba a lokacin suke dutin, musulman guda ɗaya ne, amma yanda suka tausaya mini ga kaina a kumbura ba hijab ba dan kwali ga waye dai.
Mm. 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 Mm.
Shine aka kira su dai aka zo, ita ma aka je aka ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba.
Mm.
Har gida fa aka aika daga nan din aka ce ta zo, ta ce ba ta zo ba.
Ta ce ba za
Aka tashi mota aka je, ita ma aka taho da ita. Suka zo, ana zuwa wata mata ta tashi ta dinga gaura mata mari. Ta dinga gaura mata mari, ta ce har za mu aika mu ce ki zo, ba za ki zo ba. Ta ce wani irin rashin da'a ne, kin san mu su waye? Ta zo ta dinga yi musu surutu, gida ne na siya na bashi kuɗin sa ya cinye, ba su da gado a gidana, an min iyaka da ita, ba ni ba ita. Tun daga ran da aka yi min iyaka ta samu mai shari'a ya ce kaza kaza kaza, ya goya mata da bani, kuma tun daga ranar na sai gida na bashi kuɗin sa.
To ma lokaci ya bamu dama ko lokaci sai a tara a shiri na gaba.